أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya kaddara ya bamu daman dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata da Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata, wanda kuma insha Allah ta'ala a yau wato za mu ɗora wajen ci gaba da gabatar da wannan shiri a tare da sauran 'yan uwana malamai waɗanda suka zo don su karantar da mu, su ilmantar da mu dangane da abin da ya shafi wato ibada na watan Ramadan. Kamar yadda ya gabata a wancan sati suka ilmantar da mu akan waɗansu abubuwa, wanda a yau ma insha Allah ta'ala muna da waɗansu tambayoyi da za mu ɗora, wanda muke fatan samun ilimi daga gare su don mu ƙaru, ya zamanto kuma mu san yadda za mu aiwatar da ibadar mu, musamman wannan ibada mai tarin albarka da take tun ƙarowa, ma'ana ibadar azumin watan Ramadan, wanda kowane musulmi yana fata ya samu dacewa a ciki, ya yi shi daidai, domin yin ibadar kan daidai shine samun dacewar da ake nema. Wanda kuma a yau din ba har ila yau, kamar yadda na faɗa, ina tare da sauran 'yan uwana waɗanda malamai ne wanda za su karantar da mu a gwargwado. Da farko ina tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama, ahlan wasahlan. Na'am. Bayan malama kuma muna tare da Malama Huraira Umar, wanda a yau ma insha Allah ta'ala muna tare da ita. Malama, barka da zuwa, ahlan wasahlan. To masha Allah. Malamai, kamar yadda kuka yi mana bayanai a karatun da ya gabata, wanda kuma a yau insha Allah ta'ala muna da waɗansu tambayoyin da ya zamanto shi ma ɗin da kan magana na wato azumin watan Ramadan ɗin ne. Kamar yadda a wancan sati an karantar da mu cewa wato mu yi shiri wajen ganin mun tarbi wannan wata mai albarka, tare da nuni akan cewa neman ilimi a kansa wajen gabatar da shi, domin ka yi abin a ilmance shine samun dacewa, domin shi addinin Musulunci dama addini ne na ilimi, wanda kuma duk abin da za mu aiwatar a ibadunmu ana so ya zamanto mu aiwatar da shi bisa kan ilimi. Shi yasa wato ko baka sani ba, Alkur'ani ya mana nuni da yanda za mu ya ce fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka zamanto sun sani in kun kasance ba ku sani ba. Shi yasa kullum samun malamai a cikin al'umma ba ƙaramar rahama ba ne. Ran da aka ce babu malamai a cikin al'umma, to tabbaci taɓewa ta zo cikin wannan al'umma. Shi yasa wato wajibi ne girmama malamai, musamman malamai waɗanda aka san su da tsarewa da ƙoƙarin kwatantawa. To girmama su ya zama wajibi, domin tafiya da su shine samun rahamar mu, tafiya da su shine alkhairan mu, tafiya da su shine fitilar mu. Duk ran da aka ce babu malamai a cikin al'umma, to tabbaci za a shiga duhu, duhun nan kuma wanda ƙarshen ta zai kai mutane zuwa ga halaka. Don haka kullum muke cewa Allah ya saka malamai da alkhairi. Tambaya ta farko wanda zan zo zuwa gare ki, Malama Ummu Sulaim, misali kaman yanzu da ake ta shirye-shiryen shiga shi wannan azumi na watan Ramadan, to kuma kaman bara azumi ya zo ya gabata ya wuce, to da yawa irin wannan zaki samu cewa akwai masu lalurori wanda ya zamanto sun shasha azumin nan. Wani kila musamman ga mu mata, kila dan haila, watakila haihuwa, wani rashin lafiya, wanda wannan ya shafi mazan da mata gaba ɗaya. Wani ba rashin lafiya ba ne yana kwance ba ne, amma watakila akwai rashin lafiya na shan magani. Kin san akwai wanda likita zai ce mishi duk bayan awa 2 zaka sha magani, ko duk bayan awa 4. To kin ga duk wanda aka dora shi akan wannan, shi ma ya shiga rashin lafiya ta shan magani wanda zai iya hana shi azumi. To misalai na kawo, sai ya zamanto an samu irin waɗannan lalurori, sai kuma ya zamanto to ga azumin bana ya faru, kuma wancan da aka riga aka sha ba a rama ba, kuma ga wannan yana zuwa. To mafi yawanci me ya kamata mu yi ne? Shin tunda ba a kai ga rama wancan ba na bara, ga wannan yana tahowa.
Zan yi gaggawan in rama wannan ɗin ne, ko kuma zan kyala wannan kawai a ɗora da ni a bana inda rai da lafiya, wancan ya tashi a tutar babu kenan, ko har yanzu dai bashin yana nan a kaina ko da wannan ya zo, ko kuma yaya zan yi shi, ko kuma ciyarwa zan yi ya zamanto ya sauka a kaina?
To malama, idan har mutum ya sha azumi bai rama azumi ba har Ramadan ya sake zuwa, ya zo bai rama azumin ba saboda sakaci da jinya ko haihuwa ko wani abu ne ya hana shi yin wannan azumi, sai azumin ya zo ya haɗu masa da wani Ramadan.
Na'am. Na'am.
To zai ci gaba da yin wannan Ramadan ɗin wanda zai taho, Eh, wai ba ya ci bilis ba kuma.
wanda zai taho, wanda muke fuskanta. Na'am.
A'a, zai ci gaba, zai yi sabo da ya zo. Wancan na baya ba yana nan bai rama ba.
Eh, ƙwarai.
To sai kuma bayan Ramadan ɗin ya wuce.
Haka.
Sannan kuma sai ya rama.
To.
A mazhabar Malikiya kama sun ce amma zai ciyar. Zai ciyar.
Wato saboda sakacin da ya yi.
Eh, sakacin da ya yi a mazhabar Malikiya.
Na'am.
Amma a wasu mazhabobi zai rama azumin sa Ba tare da ciyarwa ba.
babu ciyarwa. Na'am.
To duk wanda ya sakaci azumi ya haɗu, dan da yawa zaki ji yanzu nan gab sai ki sun ce ina da sauran kaza.
Haka haka.
Ina da sauran kaza, ina to wani sakaci ne, wani kuma yana da niyyar sai ki ga rashin lafiya ta hana shi rama.
Haka.
To in har azumin ya haɗu bayan Ramadan ɗin ya wuce, sai ya ƙoƙari ya rama shi.
Na'am.
Wasu da gangan suke sakacin malama.
Na'am.
Wasu kuma ba da gangan ba ne.
Bisa lalura.
Bisa larura.
Haka.
To in har ya haɗu ya sabon daga baya kuma sai ya rama wancan ɗin, sai kuma ya ci gaba da ramuko in ya sake hawa kansa.
Na'am.
In kuma bai sake hawa kansa ba sai ya rama na baya.
To masha Allah. Wato dai ko da mutum yana tunanin watan Ramadan ɗin gashi ya matso kuma ga ramako, saboda haka an shiga damuwa.
Haka.
Don wasu za su yi tambayoyi su ce to su ga lokacin ya matso amma kuma gaskiya kila ba za su iya ramawa har ya zamanto kuma sun ɗora da sabo da zai zo ba. To wasu sai su riƙa tunanin to a'a ciyarwa kawai zan yi ya faɗi ne a kaina, ko kuma a'a kawai zan manta da shi ne haka nan. To yanzu kamar yadda malama kika ba mu ansa da yawa, to a taƙaice bashin yana nan.
Yana
In mutum ya iya ramawa kafin wannan Ramadan, alhamdulillah.
Kwarai.
In kuma ya ga ba zai iya ramawa ba, to zai haƙura da shi ɗin ya ɗora akan na bana. Allah shi bayan wannan watan Ramadan ɗin ya wuce sai ya haɗa, ba mamaki kuma abu na banan ma ƙila ya sake sha. Wata larura musamman ga mata masu haila, ƙila haila ta kuma zuwa sai a sake sha, to sai a haɗa kenan.
Sai a haɗa.
Sai a rama bayan wannan ya wuce. Yawwa, alhamdulillah.
Sabo za a rama shi haka.
Na'am.
Ba tare da ciyarwa ba.
Haka.
Shi kuma na da da ya haɗu a mazhaba
ta Malikiya za a rama amma sai an ciyar.
Sai an ciyar.
Na'am.
Wasu mazhabobi kuma sun ce ba ciyarwa.
Haka ya yi shi haka nan kawai.
Kuma mun fi tafiya a mazhabar Maliki.
To Allah ya samu dace.
Yawwa.
To ba adalla, saboda haka wato wannan kamar punishment ne na sakaci.
Na sakaci.
Dan da yawa gaskiya mafi yawanci ana sakacin nan, to sakacin nan kuma yakan sa ana wasa da ibada waɗansu lokuta. To Allah ya sa mu dace. To masha Allah. To zan dawo gare ki Malama Huraira, kamar yadda malama ta yi mana bayanin wato in mutum ya samu jinkirin ramako, ramakon da yana nan da sauransu da makamantan irin wannan. To malama, kaman idan muka shiga watan azumi, muna Ramadan ɗin nan, kaman waɗanne abubuwa ne wanda suka zamanto kamar sunnoni ne na azumi? Duk lokacin da aka ce sunna addinin musulunci, wato ana magana ne da wani abu da yake da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce hadisi, kamar maganarsa. In aka ce sunna, abubuwan da ya aiwatar a aikace. Waɗannan abubuwa su ne suke tafiya. Shine kullum ake kiran mutane akan cewa su kauce ma bid'a, su tsaya akan sunna, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka sauka ma da Alƙur'ani mai girma, kuma shi ya karantar da addinin musulunci, shi ya yi directing ɗinmu, shi ya ɗora mu akan yadda za mu yi. Ta ina muka koyi yadda za mu yi? Ta abin da ya yi. Shi ne ma'anar sunna ɗin, ma'ana practical aspect, amaliyan ɗinsa, abin da ya yi shi ne sunna ɗin ko. Sannan abin da ya zamanto ya faɗa da bakinsa ko abin da shi ne ake kira wato hadisi. To a cikin watan Ramadan sai aka ce mana akwai sunnoni, wanda waɗannan sunnonin walau ya zamanto ya yi ne kuma ya umarni ai, ko kuma yana mana umarni da mu, ko kuma yana gaya mana falalai yin waɗansu abubuwan, saboda idan muka yi mu samu dacewa a ciki. To don haka malama, za mu so ki karantar da mu kamar daga cikin irin waɗannan sunnoni na manzo sallallahu alaihi wasallam, Waɗanne abubuwa ne ya karantar da mu ya ce mu yi a lokacin azumin watan Ramadan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa salatu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah, kamar yadda wato muka sani, shi azumin farilla ne, wajibi ne, dan Allah ne ya ce a yi. Ya kira masu imani da su yi azumi. Kuma sannan sunna Annabi Muhammad wasallam shi ma umarni ne na Allah ne cewa a bi sunna Annabi.
sallallahu alaihi Sallallahu
Inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ayi koyi da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya farlanta mana azumi, shi ma sai sunnata mana wasu abubuwa cikin watan Ramadan saboda ƙara wato mutum ya daraja azuminsa da kuma ƙarawa azumin nasa matsayi bayan biyayya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka sunnoni a cikin watan Ramadan suna da yawa. Kaɗan daga cikinsa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da sunna na azumi, akwai sahur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma nuna mana shine bambancin azumin musulmi da na ahlul kitab. Manzon Allah ya umarni da ayi sahur. Yace tasahharu wa inna fi sahur barakata. Yace ku yi sahur, akwai albarka a cikin sahur. Saboda haka yin sahur in nan sunna ne mai ƙarfi, wanda kuma shine bambanci tsakanin azumin musulmai da na ahlul kitab. Saboda haka yin sahur din kuma yana daga sunna da manzon Allah alaihi wasallam yace ana jinkirta shi ne, ba a gaggauta shi.
sallallahu
Ya ce ku jinkirta sahur, ku gaggauta buɗe baki. Wanda duka waɗannan sunna ne. Saboda haka nan aka tambayi manzon Allah game da wato ma'ana lokutan yin sahur din.
sallallahu alaihi wasallam
Sai aka nuna cewa gwargwadon yadda za a iya karanta ayoyin Alkur'ani 50 kafin fitowar alfijir. Saboda haka nan yin sahur sunna ne na manzo sallallahu alaihi, kuma yana da kyau a jinkirta shi. Ba kamar yadda wasu suke yi ba. Zaka su wasu na haɗa buɗe baki ne da sahur, har ma kaga mutum ya ni ban sahur, ban tashi wallahi, kuma in na yi sahur din ma na fi shan Wannan a gaskiya kuskure ne babba.
wahala.
Saboda mai Allah, kamar yadda muka faɗi da farko, ya jawo hankalin bayansa da su yi koyi da Annabi Muhammad kuma duk abin da ya zo da shi a riƙe.
da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Saboda haka yin sahur ɗin nan, tunda manzon Allah ya ce akwai alkhairi ne, har ma ya ce mala'iku suna salati, suna neman gafara ga masu yin sahur. Wayanda suke cewa ba za su yi ba, kaga sun yi asarar wannan salatin mala'iku. Sannan kuma yana daga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaggauta buɗe baki.
sallallahu alaihi wasallam
Gaggauta baki buɗe baki shi ma sunna ne. Ba kamar yadda ake yi a ce wato sai ko taurari sun fito ko kuma sai can cikin dare. Da cewa Allah subhanahu wataala, duk da kamar yadda malama ta faɗi, Annabi Muhammad shi aka saka ma Alqur'ani, kuma shi ya fassara mana shi. Wasu suna kafa hujja da ayan cewa Allah ce a cika azumi zuwa dare. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dare yana farawa ne tun daga faɗuwa ko boyewa Da zaran ƙwallon rana ya buya, za a Buɗe baki kuma dare ya shiga.
rana. dare ya shiga.
Sannan kuma wasu sukan tsaya, wato duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin sunna yin addu'a lokacin sahur da lokacin buɗe baki. To wasu sukan yi addu'o'in a lokacin buɗe baki, sai su tsaya yin addu'a kafin su yi buɗe baki. Wannan shi ma ya saba makarantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata, sai bayan ka gama buɗe bakin naka sannan sai kai duk addu'o'in za ka yi, kuma ka yi wanda suka tabbata ga suna nan da yawa.
sannan kake addu'a,
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun nan na idan mutum ya ci abin da zai ci, ya abin da zai sha, sai ya yi addu'a, kamar akwai zahaba zama'u wata litul ruq wa sabatul ajru insha Allah. Saboda haka nan akwai addu'o'i da manzon Allah wanda ya tabbata a sunna. Kuma wannan din ba zai hana kai wasu addu'o'i na bukatunka na abu na ma, saboda dacewa da sunna.
naka na kanka
Yana daga kuma cikin sunnoni na Ramadan, manzo Allah ya ce Allah ya farlanta mana Ramadan, shi kuma ya wato ma'ana ya sunnata mana tsayuwan dare. Da haka qiyamul laili yana ɗaya daga cikin irin su asham da tahajjud, da cewa malamai akwai da suka bambanta tsakanin asham, tahajjud da tarawih, amma ma'ana dai mafi abin nan duk ma'ana ɗaya ne. Duk wani sallah da za a yi shi bayan isha, to wannan tarawihi abin nan mai tahajjud ne. Sannan kuma abin da aka so ga tahajjud din, an so ya zamanto Wato an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbatar cewa na filfilin manzon Allah bai wuce 11.
Sallallahu alaihi
An samu wannan hadisi daga Aisha. An tambaye ta game da sallan Annabi, ta ce sallan bai wuce raka'o'i 11 a Ramadan da ma bayan Da ma wajen Ramadan.
Ramadan.
Saboda haka kuma wayannan 11 haɗe da shafa'i Witir kenan.
Da wutir.
Saboda haka yana daga cikin sunnoni na abin da yawan karatun Alkur'ani da zikirori da kuma yin kyawawan halaye. Duk sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan, har da cin magogi, aswaki, duka sunna ne. Saboda haka sunnonin kamar da muka ce suna da yawa, wanda cikin ƙwararren lokacin nan ba zai yiwu a ce mun faɗo su duka ba.
To alhamdulillah malama, Allah ya saka da alkhairi. Ai ko waɗannan ma da muka samu kusan su ne ma waɗanda aka fi yawan mu'amala da su kurkusa kurkusa nan, musamman aka yi maganan sahur, a gaggauta buɗe baki da kuma yawan karatun Alƙur'ani mai girma da makamantar irin waɗannan abubuwa da sauransu. Malama, kin yi magana akan addu'ar da ake kafin a sha ruwa, wanda yana da kyau masu kallon mu da sauraron mu su fahimci wato abinda malama ta karantar da mu a nan, wanda da yawa za ka samu cewa lokacin buɗe bakin nan wani yakan zauna ya ta addu'a har a sha ruwan ma bai abin nan, ma'ana bai gama addu'ar ba. To ashe sai ya zamanto wato sai an sha ne ma sannan ake addu'a din, ko kamar yadda kika karantar da mu. To don haka ashe yana da kyau ya zamanto a lakance wannan saboda kwatanta abin da shari'a ta yi mana nuni da shi da sauransu, wanda muna fata Allah ya saka da alkhairi. Malama, zan dawo gare ki Malama Ummu Sulaim. Wato kaman a lokacin da ya zamanto mutum yana cikin, ana cikin yini na watan Ramadan ko kuma dai yanayi kwanakin watan Ramadan ɗin nan, duk da malama ta yo cicciro mana abin da ya shafi sunnoni wanda ya zamanto wato koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma biyayya ne ga umarnin da yayi, musamman kamar maganar sahur da ta yi. To kin ga wani abu ne wanda da yawa akwai wanda ba sa sahur ɗin nan. Wani kamar yadda ta faɗa zai ce ai ni ba na sahur, in ma na ci abinci na fi shan wahala. To anan ba ci akai wato dole sai mutum ya ci abinci ba. Shi sahur nan da ake magana, da Annabi ya ce akwai albarka a ciki, ana son ko da ruwa ne mutum ya zuba a kofi ya sha, Allah shi daga nan ma kai ya ƙara komi, ya dai koyi da abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya samu wannan albarkar da ake nema. Wannan shine. To kin ga waɗannan suna da fa'idoji da yawa wanda malama ta karantar da mu. Don haka a lokacin wannan azumi ko kuma a tsakankanin kwanaki ɗin na watan Ramadan, menene ake so wato mai azumi ya zamanto yana a cikin irin wannan lokuta na watan Ramadan? Abin da yasa na kawo wannan tambayan saboda kamar ɓangaren mu mata, akwai lokutan da zaki samu mata sai ki ga idan aka shiga watan Ramadan, ita wata tunaninta sai ta ce bari in kashe lokaci da kallo. Kin gane? Yau bari in kashe lokaci da kallo. Kallo yanzu ko ta ina ga nan, fina-finai a waya, fina-finai a talabijin da sauransu. To sai su riƙa ɗaukan kaman kallo ɗin nan, bari mu kashe lokaci mai ta kallo. Sai tun safe ana kallo talabijin, ana kallon drama, ana kallon waye, ana kallon Indiya, sai kamar like wajen ƙarfe wata da ƙyar za ta tashi ta sallah ma. Kuma an yi sallah a gurguje ana gama, to lokacin kuma sai a fara tunanin shiga, za a shiga kicin, a lokacin za a share kicin, za a yi dan wanke-wanke, daga nan kuma a shiga hidimar buɗe baki har yamma yayi. Shin ita wai mace idan lokacin watan Ramadan yayi, ita ba ta da aiki ne sai dai kallo, ta kashe lokaci a kallo? Za ki samu akwai matan da mazan su ma kan shiga damuwa saboda irin wannan miyagun ɗabi'un nasu. Dan akwai matan da ya zamanto za ki ga sun mai da wannan kallo ya zama kamar jinin jikinsu. Sai ki ga mai gida yana shiga damuwa da baƙin ciki akan yanda matarsa ba ta da wani aiki sai kallo. Tun yana fama da ita har ki ga cewa an fara samun yara, sai zulumin nashi ya zama double, ya zama biyu. Dama ita kanta yana damuwa akan ta, yanzu ga 'ya'ya, abin da take shi za ta koya musu. To sai ya zama to sai ki ga mafi yawancin mata sun tafi akan magana ta kallo ɗin nan, wai suna kiran shi rage lokaci, wanda kuma a ƙarshe in an gama an ci rabin wuni na Ramadan, sai ki ga cewa kuma sai a shiga kicin. In an shiga kicin kuma wata har a kusa shan ruwa ma tana tsaye, da an gama jiki yayi tubus. Malama ta mana bayani akan su sallolin dare da makamantan irin wannan, da zuwa majalisin karatu da tafsir da ake yi. Irin waɗannan mata mafi yawanci sai ki ga in sun tafi majalisin karatu su kama bacci, saboda kwata-kwata duk ba waɗannan abubuwan ba ne a gaban su. In an yi sa'a mata je karatu. Malama, mai zaki mana ƙarin bayani, shin shi watan Ramadan idan ya shiga, Haka ake so ya zamanto ai koko akwai abubuwa da ake so a watan Ramadan ya zamanto ana yin shi?
Aka shiga cikin watan Ramadan, malama, ya kamata mata su dinga fita suna zuwa gurin tafsirai. Ba wai su zauna suna kallon fina-finai ba. Ki bar wannan tashoshi irin waɗanda ake kaɗe-kaɗe ma a ciki, balle ki ɗauki wayarki ki kunna kina kallo. Wata za ki ga ita gaba ɗaya kallo ne, sai tunaninta kuma ta tafi kicin dafa-dafe.
Haka.
Eh, Ramadan ya zo, watan cin daɗi, watan abu na a'a. Ramadan ai wata ne kamar yadda malama ta faɗa na karatun Alƙur'ani.
Na'am na'am.
Kuma Ramadan ɗin nan
Shi yasa da ake kiran shi shaharul Qur'an ko?
Yawwa, bai kamata a ce kin tsaya a kallon fina-finai na Hausa ba. To me yasa aka ce idan watan ya kama kar ki batsa, kar ki yi hayaniya, kar ki yi wani faɗa? Idan mutum ma ya zage ki, ki ce inni Ni mata masu kallo su bar kalle-kallen TV su tafi gurin wa'azi.
sa'im.
Kuma idan suka je gurin wa'azi ɗin nan, kar su ce za su zauna ma a gida, su takun da za su yi falada ne.
Allahu
Malama, a masallacin fa mala'iku ne za su lulluɓe ku.
Allahu akbar.
Suna nema muku gafara.
Na'am.
To idan kika je kika samu gafara, ta yi wannan fitar taki kina cikin waɗanda Allah zai yanta a daren Ramadan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana yanta mutane 70,000.
Allahu akbar.
Kullu lailatin.
Allahu akbar.
Kowane dare fa, idan ƙarshen kuma ya zo dare 70 70 70 sau 30, sai ya yanta adadin wannan dararen da ya wuce.
Allahu akbar.
Malama, ki zauna kina wani aikin banza.
Kallo ƙwarai.
Bayan ga karatun Ƙur'ani.
Na'am.
Wannan wata fa saboda falalarsa gashi aka ce mana idan Ramadan ɗin ya zo, a cikin Ramadan ɗin nan masu azumi fa suna da wata ƙofa yuqalu laha Rayyan, da ake ce mata Rayyan.
Na'am.
Kuma malama, wani abin daɗi da in na karanta hadisin, iza dakalu fiha, idan suka shiga wannan ƙofa fa, ughliq, sai a rufe.
Na'am, na'am. Na'am.
La yadkhulu abadan.
La yadkhulu Na'am.
Babu wani mai shiga har abada sai masu azumi.
Illa sa'imun. Haka.
To me zai hana ki dage a wannan watan?
Haka.
Kai mai gida, me zai hana ka dage a wannan watan? Mi ta zikiri, mi ta hailala, mi ta tasbihi. Kina yanka alayyafu, Allahu akbar. Kina yanka alayyafu, la ilaha illallah, wanda yake da nauyi a cikin mizani.
Allahu akbar.
Da a ce za a sa la ilaha illallah a cikin ma'auni, a sa abin da yake cikin sammai da ƙasai a cikin ma'auni, a gwada su, la ilaha illallah za ta rinjaya.
La ilaha illallah. Tafi nauyi. Allahu akbar.
To kina aikin kicin din ma, la ilaha illallah, astaghfirullah, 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 kina kai.
Ƙwarai, kana wani
Balle wanda ga hadisi da ya zo mana cewa karki ko minti ɗaya face kina salati wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man salla alaihi sallallahu alaihi biha ashara.
Na'am. Aiwa.
Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa salati 10 da ita.
Zai mishi salati. Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Ko kuma ki masa Ibrahimi wanda ya fi santa.
Muhammad. Na'am. Ƙwarai.
To gagara ɓasa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kallon me zaki?
Ƙwarai.
Wata ɗaya dai, ayyamin ma'aduda, kwanaki ne fa ƙidaye.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ba wasu kwanaki ne da yawa ba.
Haka.
In kika saba, ko da Ramadan ɗin ya wuce, wallahi ba za ki so ki shagala ba akan ambatan Allah.
Masha Allah.
Saboda ki samu albarkar duniya da lahira.
Allah wato malama, Allah ya saka da alkhairi. Kuma babu shakka wannan jan hankali da malama ta yi mana da faɗakarwa, lallai idan muka ɗauke shi za mu samu rabo mai girma, musamman ga mu mata wanda ya zamanto mafi yawanci an fi samun irin waɗannan abubuwa daga gare mu. Ya zamanto ka ga mace ta zauna tana ɗaukan watan Ramadan, wai bari in rage lokaci da kallo, ka zauna ka yi ta kallace-kallace. Wani lokaci kuma akwai gungun matan da zaka samu cewa banda hira da maganganu wanda bai dace ba a watan Ramadan, wato shine abin da ya zamanto suna yi. Ƙarshe ba za ka ankara ba sai ka ga watan ya tafi, kai baka samu komai, baka ci ribar komai ba dangane da kuma. Sannan bugu da ƙari ga wato wuraren karatu, wajajen tafsirai nan daban-daban na maza da mata, musamman na safe, wanda mafi yawanci zaka ga tafsiran mata da safe ne, ba don komai ba saboda su suna dangantaka da girke-girke, yawanci karatuttukansu na watan Ramadan an fi yin shi da safe. To wannan duk dama ce da ya zamanto aka bamu, kuma dama ce wanda ya zamanto malamai suka bamu, Wanda da yawansu suna sadaukar da lokutansu, suna sadaukar da son zukatansu. Allah ya saka malamai da alkhairi. Domin da zarar aka ce wannan watan raba, waɗansu malaman ma sai kaga sun rabu da jin daɗin su. Menene jin daɗin su? Sai kaga an ɗauki malami an raba shi da garinsu, an raba shi da iyalinsa, an raba shi da duk yadda yake so ya zauna ya sahur tare da iyalinsa, saboda an tura shi da awa wani gari don ya je ya zauna ya zaman tafsir. Ina mamakin al'ummar da bata da aiki ta ce sai malamai za ta zaga. Duk al'ummar da ta ce bata da aiki sai zagin malamai, wallahi za ta lalace. Saboda haka ba abin da za mu ce malamai sai mu ce Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Tabbaci malamai abin ƙauna ne, abin kuma girmamawa ne. Kuma irin wannan watan shine muke fahimta Alkur'ani mai girma, domin su suke zama su karantar da mu saƙon Allah direct, su fassara mana, su gaya mana, su ɗora mu akan turba ta yadda za mu bi Allah subhanahu wata'ala. Don haka in irin wannan lokacin yayi, mata kada ya zamanto muna shagaltuwa da yin waɗansu abubuwa, muna ɓata lokutan mu, sai ya zamanto wata Ramadan sai ya ƙare ke baki ci ribar komi ba. Kina nan walau ya zamanto baki da aiki sai girke-girke, ko kuma ya zamanto sai kallace-kallace. Sannan mata ga yawan zuwa kasuwa a Ramadan. Mafi yawancin mata sai ki ga watan Ramadan yadda kika sa ana koro su zuwa kasuwa. So wata anan za ta gama kashe lokacin, kan ta gama siyayya a zahar yayi, ta dawo gida sallar ma a gurguje, tana gamawa ta shiga kicin. Sannan irin kila gida ne wanda su in za a sha ruwa sai an girki kala 10, a ɗora wannan, a soya wannan, a kwaɓa wannan, a haɗa wannan. A the end of the day, kafin dare yayi, kafin a sha ruwa, kin ga jikin yi tubus. Sannan kuma da kin sha ruwan, maganar sallolin nan sai ki ga babu, karatun Alkur'ani in baki hankali ba babu, domin da gari ya waye zuwa rana, daga wannan sai wannan, sai ki ga kan ki ce haka kuma kwana 29 nan ko 30 ya ƙare ya tafi, sai ki zo ya zamanto baki samu komai. Da haka shi yasa ko a wancan darasinmu na farko muka yi magana akan ana tsarawa, ana planning yadda za a yi da sauransu. Kuma ba wata bane na ciye-ciye, shi watan wata ne na bayarwa. Saboda haka lokacin da kuke tara kwanuka da yawa wanda za ku kai shan ruwa ku kasa cin shi, wani yana nan ba shi da abin da zai buɗe bakin da shi. Don haka wata ne da ake kwaɗayin ka ba wani, ka faranta ma wani, ka kyautata ma wani, ka cire ma wani wato damuwa. Musamman kuma wata ne wanda Allah ya bada dama ga masu dukiya. Duk wanda Allah ya hore masa, to wallahi ga dama ta samu. Kada mutum ya zauna ya ɓata lokacinsa wajen kashe kuɗin shi a kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kana sponsorin waɗansu abubuwa wanda ya zamanto ba shi bane. Ga sponsorin karatuttuka da ya zamanto za a zo a yi, ka sa dukiyarka ka samu lada, duk wanda yake amfana da shi har rayuwarka ta ƙare, wannan lada yana biye da kai. Saboda haka in kana da dukiya dama ce, sannan dama ce ta zamanto zaka ciyar da al'umma iri-iri. Wani zai yi azumi guda ɗaya, kai in ka ciyar da mutum 1000 zaka tashi da kusan azumi 1,100 da guda ɗaya. Ba don kuma ka yi ɗaya amma ka ciyar da mutum 1000, haka Allah zai dinga ninninka maka ladan mai azumin nan yana baka a sakamakon ciyar wanda ya zamanto kayi. Kuma kullum muna maganar masu kuɗi, dukiya, har da mata, domin wata matar dukiyar da kika tara da gwalagwalan da kika ɓoye ba za su yi miki amfani ba. Ran da duk kika mutu, babu wanda zai kai ki kabari da gwalagwalanki, ba wanda zai kai ki kabari da bangles ɗin da kika tara, ba wanda zai kai ki kabari da manya-manyan sarƙoƙin da kika ajiye, ke kaɗai daga ke sai fari. Saboda haka waɗannan gwalagwalai kin tara su kina ta ado da su, ran da duk kika mutu ba za su yi amfani ba, za su koma su zama na magada ne. Saboda haka gwanda in kina da dukiyar da zaki fitar, musamman Najeriya mun shiga wani irin yanayi, musamman arewacin Najeriya, wanda kullum mu kenan IDPs sun yi yawa, IDPs sun yi yawa, kullum mu kenan ya zamanto ana bar mana 'ya'ya marayu, ana kashe mazaje, ana mai da mata zawarawa, kullum haka ake fama. Kaga mutum da gidan shi talaka ne, ya haƙura da yanda yake, amma a yanda yake a talakan nan an koro shi, an kashe shi, an raba shi da iyalinsa, ya dawo titi yana bara. Wannan abin dole sai mun dage mun roki Allah ya kawo mana sauƙi akan waɗannan lamura, domin ko bai same ka ba, in ya samu ɗan uwanka to kaman ya same ka ne, akwai damuwa kullum. To don haka irin waɗannan jama'a dubu suna nan a titi wanda ba su da abin da za su ci. Saboda haka babu amfani ka tara dukiya ka ɓoye, wani bai amfana ba, sannan kuma baka ciyar da wani ba. Wannan Allah zai tambaye ka ran tashin alƙiyama, domin ita dama dukiya Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, idan kana da ita sai an tambaye ka ina ka samo ta kuma me kai da ita. Allah Ubangiji ya azurta mu da dukiya ta gari wanda kuma za mu amfanar da waɗansu a ciki. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan, sai a shiri na sama in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora. A madadin gidan talabijin na Farin Wata da suka ɗauki na wannan shiri, ni Halimatu Sa'id da na shirya shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.